Yau muna yin wannan taro na 'yan jarida ne musamman don mu sanar da jama'a sakamako na bincike da muka yi a wannan ma'aikata ta ilimi da haɗin gwiwar hukumar Hizba da kuma haɗin gwiwar ma'aikatar lafiya ƙarƙashin asibitin Murtala da yake Kano. Kwanakin baya, kusan sati 2 da suka wuce, idan mutane ba su manta ba, an ga wani bidiyo da ya shiga social media inda wata baiwar Allah, Mansura Isa, take ikirarin waɗansu irin halaye da ake a wata makaranta ta primary. Waɗannan halaye sun saba da addininmu da kuma al'adarmu. Nan take ma'aikatar ilimi da haɗin gwiwar Hizba da haɗin gwiwar hukumar kula da ilimin bai ɗaya suka zabura wajen ganin bin diddigi na abubuwan da suke faruwa. An yi kira shugaban makarantar, an kira jami'in ilimi na wannan ƙaramar hukuma, an zauna da su. Da ƙarshe an sa Hizba, an ɗauki yara an je da su asibiti. Wanda aka je asibitin Murtala ɗin nan, akwai Dr. Nasiru Garba, wanda shine shugaba na O&G a asibitin Murtala, da shi da ma'aikatansa sun bi diddigi wajen binciko waɗannan yara da ko bin diddigi ta duba lafiyarsu, ganin cewa kowannen zargi da aka yi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. A ƙarshe, bayan shawarwari na likitoci da tabbatarwa da likitoci suka bamu, su nuna cewar waɗannan abubuwa duka gaba ɗaya ba haka suke ba, ba daidai zancen nan yake ba. Kuma an duba yaran nan gaba ɗaya, babu wata yarinya da take cikin irin waɗannan al'adu da aka ce tana ciki. Muna so mu yi amfani da wannan dama wajen kira ga jama'a cewar lokacin da gwamnatin jihar Kano da ma'aikatar ilimi take murna idan jama'a sun ga abin da bai daidai ba, su kira ko kuma su sanar da ita domin ganin cewa an ɗauki matakin da ya dace. To kuma muna kira ga jama'a da cewa da Allah a riƙa tabbatar da labari kafin a sake shi. Mun yi duk yadda za mu yi domin mu janyo ita wannan baiwar Allah Mansura Isa domin ta yi irin wannan jawabi na janye wannan magana da ta yi, amma dai zuwa yanzu muna nan muna ta ƙoƙarin tuntuɓa, kuma ta tabbatar mana cewa ita ma ta yi da damar abin da ta yi, kuma za ta yi irin wannan jawabi insha Allah. Muna ƙara kira ga jama'a cewa da Allah duk wanda ya ga wani abu da ake a wata makaranta ko a waɗansu wurare wanda ba daidai ba, ya zama wajibinsa kamar yadda addini ya ɗora mana a sanar da hukuma, domin yin wannan shine addini, shine kuma zamantakewar tare. Amma lokacin da za a yi wannan ɗin, to a tabbatar labarin za a faɗa labari ne mai inganci, kuma a tabbatar an bi hanyar da ya kamata a yi domin samun gyara, ba domin tozartawa ba. Daga ƙarshe, muna godiya ga dukkan hukumomi da suka bada haɗin kai. Muna godiya ta musamman ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf saboda damuwa da ya nuna na wannan yanayi, inda ya miƙe tsaye ya ci gaba da kiran mu, yana bin diddigi ya ga cewar an yi wannan abin domin a yi adalci ma kowa da kowa. A ƙarshe, muna godiya ga hukumar Hizba, 'yan jaridu da dukkan hukumomi da suka nuna fahimtuwa. Muna godiya ta musamman ga ma'aikatar lafiya, musamman asibitin Murtala, da lokacin su da suka bayar na yin waɗannan abubuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.